Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karanta littafin Sahih Bukhari, wanda idan ba a manta ba a satin da ya gabata mun kare kitabul istitaba, istitabatul murtaddin, wanda muka shiga kitabul ikrah. A kitabul ikrah shine littafin tilastawa, wato musulunci ainihinsa babu tilas a ciki, ba wanda ake takura, wato ba a takura wani ya shiga musuluncin ba. Idan da akwai takura, to akwai waɗanda ba musulmi ba a duniya suna da yawa, da an ga an takura wasu sun shiga. Da haka dan zaɓin mutum yake shiga musulunci. Shi yasa Allah ya ce la ikraha fi din, babu tilas a addini. Addinin nan na Allah ne subhanahu wataala, shi ya tsara, amma fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. Wannan zaɓin ɗan adam ne, amma Allah ya ɗora shi akan turba ta musulunci, ruwan sai bi, ruwan sai kauce mata. To tilastawa, al-ikrah shine a tilasta mutum. To shi wannan musulmi ne ya shiga musulunci, yana ciki gaba ɗaya. To sai aka takura mai, aka tilasta mai akan wani abu guda ɗaya. Shine a musuluncin nan an san yana son shi, yana ƙaunar shi. To idan aka so sai a jarabce shi da musulunci. To sai wani ya zo ya takura mashi ya yi ridda. Wato akwai wasu abubuwa a addinin musulunci idan ka yi su ko ka aikata su ko ka faɗe su, ridda ne hukuncin su. To sai bakinka ko wani takura ka sai ka furta wata kalma, wannan kalmar kai tsaye kafirci ce, kafirci take nufi, aka take ɗauke da ma'anar. To idan an takura ka akan wannan sai ka furta, bai ke hukunci haka, shi na hukuncin musuluncin kai na nan. Sai wani ya zo ya sa ka ka aikata wasu abubuwa. To za mu ga idan ana magana tilas, a tilasta ka ka aikata wani abu, shin komai aka tilasta ka za ka aikata ko a'a? Domin mun san ad-daruratu tubihul mahrurat, lalura ta halatta abubuwan da suke an tsorata a aikata su. Amma akwai wani yanayi da zai bayu wanda mutum ya aikata wani laifi, ko a ce ya aikata laifin amma ba zai aikata shi ba. Za mu ji insha Allah in ya so misalai sai su zo a ƙarƙashin haka. Wani abu da zai zo na cewa komai ake nufi mutum ya aikata, duk abin da aka ce mutum ya aikata shi zai aikata, ko a'a ba duka ba. Za mu karanta wannan insha Allah. To mun fara karanta littafin. Ya qul al-mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala, al-imam al-bukhari Allah ya mishi rahama sai ya ce babu man iktar darba wal qatla wal hawana ala al-kufri. Wato babin da ke magana akan wanda ya zaɓi ai mai duka, duk dukan da za a yi mai sai dai ai mai duka, wal qatla ko kuma a kashe shi, ya zaɓi gara a kashe shi, wal hawana ko kuma a wulaƙanta shi ya samu kaskanci, alal kufri akan ya kafirci. Wato da ya zama kafiri ga duk dukan da za a yi mai ai mai, da ya zama kafiri gara dukkanin wani wulakanci da zai ɗauka ya ɗauka, da ya zama kafiri gara ko kashe shi ne a kashe shi kawai. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن حوشب الطائفي قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ما yake tsira da mutum Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce salafun, akwai mutum uku, man kunna fihi, a'a akwai abubuwa guda uku, man kunna fihi, duk wanda ya kasance cikin abubuwan nan guda uku, waje da halawatar iman, zai samu ɗanɗanon zaƙin imani. Na ɗaya, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ya zanto Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka fi soyuwa gare shi sama da wasu su. Wato Allah ya fi so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so sama da kansa, sama da matarsa, sama da ƴaƴansa, sama da dukiyarsa. Wa an yuhibbal mar'a, kuma ya so mutum, la yuhibbu illa lillah, kuma ba komai yasa yake son shi ba sai dan Allah. Wa an yakraha an yahuda bil kufri, kuma mutum ya kyamaci ya koma kafirci, kama ya karo an yi kuzafa bin nar, kamar yadda yake kyamar ajiba cikin wuta. Wato shine mahallin shahid namu.
Mana ko me za a yi sai dai a yi, amma ba zai bar musulunci ba. قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد عن إسماعيل سمعت قيسا سمعت سعيد بن زيد يقول لقد رأيتني، ya ce ni ɗin nan da kuke gani na ganni, wa inna Umara mawfiqi ala al-islam, Sayyidina Umar shine amintacce na musulmi, ma'ana ya aminta da musulunci na, shi ya karfafe na musulunci, ya karfafe na musulunci na, ya aminta da musulunci na, ya yarda da musulunci na. Wannan hadisi mun karanta shi a baya, a taƙaice a nan kenan. Walawin qatta Uhudun, inda dutsen Uhud zai so ya kekkece ya feffece, mimma fa'altum bi Uthmana, saboda munin abin da kuka aikata wa Sayyidina Usman na yi mai tawaye da abin da ya bayo ku kashe shi, kana mahquqan an yanqadda, ya cancanta dutsen Uhud ya kekkece saboda abin da aka yi wa Sayyidina Uthman, Allah ya kara masa yadda. قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد قال حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثنا قيس عن خباب بن أرت قال كباب يجي شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، من كي كارا وجه من الله صلى الله عليه وسلم، وهو متسود بردة له في ظل الكعبة. A lokacin yana lulluɓe da bargonsa mai albarka, ya lulluɓe jikinsa mai albarka a ƙarƙashin inuwar Ka'aba. Fa kullu, sai muka ce gaba ɗayan mu, ala tantasiru lana, ya ma'aikin Allah, ba za ka taimake mu ba, ga yanayin da muke ciki, muna cikin rauni. Ala tad'u lana, ba za ka yi mana addu'a Allah ya yi mana wannan musiba ba? Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kad kana man kana qablakum, ai wannan abu ne mai sauƙi, ku yi haƙuri, tabarki ne wanda ke gabanin ku. Kad kana man kana qablakum, wanda suke gabanin ku ya kasance, yau kazo rajulu, akan kama mutum, fa yufaru lahu fil ardi, ay mishi haka a ƙasa, a haka mishi ƙasa, fa yaj'alu fiha, a jefa cikin ramin, fa yuja'u bi minshari, a zo da saya, fa yudaw ala rasi, ya daura a karan kansa, fa yuj'alu nisbayn, a sanya shi yanki biyu kamar katako haka za a yanka, ana yanka a mai da shi tsagi biyu. Wa yumshaqu bi amshaqil hadid, za a zo da targe shi ma na cikin ƙarfe, ana tsuntsunkulan naman sa matsayi fata kamar fulaya, ana tsuntsunkulan naman sa, ana cicizga ma duna lahmi wa azmi, tsakanin naman sa da kashin sa, ba ma yasudu zalika addini, hakan bai kange shi gabarin addini, bai sa yayi da bai sa ba addini. Wallahi la yatimmanna hadha al-amr, wallahi wannan al'amarin na musulunci zai cika, hatta yasira rakibu min San'a, har mahayi zai tafiya tun daga San'a ila Hadramaut, zuwa Hadramaut, la yakafu illa Allah, bai jin tsoron kowa sai Allah, wa dhiba, ko kura kerkeci, ala ganami, ga dabbobinsa, walakin da kun tastajilu, da sai dai kuna gaggawa ne, ya kai kan babu ayi haƙuri. Wannan muka karanta su a baya ko. Babun fil bai'il mukrahi, babun da ya zo na wai cinikin da aka yi cikin tilas, wa nahwihi, ko makamancin sa, fil haqqi, akan gaskiya. A mubaya abuwan ke ko mubaya da aka yi ta kan dole ko a ciniki haka ne, ciniki ne, cinikin da aka yi shi kan dole, wato wani ciniki ne aka yi shi kan dole, wa nahwihi, da abin da ya kamata da cinikin, fil haqqi, akan tabbatar da gaskiya, wa gairi ko wani sa, ko saboda haka aka yi. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا الليث عن سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بينما نحن في المسجد، من أزناء في المسلاتي، إذ خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، سيدنا من الله صلى الله عليه وسلم يفتو، فقال سيتي انطلقوا إلى يهودا، كما je wajen Yahudawa. Fakharajna ma'ahu, sai muka fita muka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta jina baital midras, sai da muka zo wani gida da ake ci mishi Baital Midras. Baital Midras ne gidan da ake karanta a Taura, gidan karatun Kirista bin Yahudawa kenan, a nan suke karanta littattafan su, shine Baitul Midras. Fa qama annabi sallallahu alaihi wasallam fanadahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya, sai ya kira su, ya ma'ashara yahud, ku taron Yahudawa, aslimu, ku miƙa wuya, ku miƙa wuya, ku sallama, taslamu, in kun musulunta kun miƙa wuya kun sallama, kun kuɓuta daga dukkanin wani nau'in abin da za a yaƙe ku. Faqalu, sai suka ce, kad ballagta ya Abal Qasim, Ya ma'aikin Allah, ka shaida abin nan, ka isar da saƙo, mun shaida ka isar da saƙon musulunci. Faqala zalika uridu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai ni da ba abin da nake fata kenan, abin da nake nufi kenan, abin da nake so kenan, ku tabbatar na isar. To tunda kun tabbatar na isar, alhamdulillah, abin da nake buƙata kenan. Summa qala hasaniya, karo na biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku Yahudawa, ku musulunta ku miƙa wuya sai ku fita. Faqalu qad ballagta ya Abul Qasim. Summa qala thalitha faqala ilamu anna al-ardha lillahi wa rasulihi. Ku sani ƙasa ta Allah ce da manzansa. Kun san wannan? Suka ce eh. Wa inni uridu an ujliyakum, ina so yanzu zan kore ku daga wannan ƙasa gaba ɗaya, tunda dai an zo an yaƙi kai bara an samu nasara kan ku, kun nemi alfarma a baku ku noma, an ba ku alfarma kuna noma. Ni yanzu ina ganin ya bayyana gare ni zan kore ku daga nan. Faman wajada minkum bi malihi shay'an, da aka ku sani duk wanda ya samu wani abu daga dukiyarsa fal ya bi'uhu, to ya sayar. Ina ga muku kaga takura mutum kenan ya sai da abu da dole. Kowaye yake da wani kadara ko wani abu ya sai, za mu iya kore ku daga yanzu a kowane lokaci. Wa illa in ku ba haka ba, fa la muku sani annama al-ardu lillahi wa rasulihi, kasa ta Allah ce da ma'aikin Allah, da haka in muka kawo hari kan ku to abin da zai faru. To abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi ya ba su dama, an zo an yi ijla'ul bani nadir. Idan abu biyu zaka ɗauka, ijla'i shine kore Yahudawa daga yankin Larabawa, shine ijla. Suratul Hashr da kuma tafsirin Ibn Kathir, da hadisan da zan kawo da duk bayanan da zan kawo ya kawo a nan gurin. Akwai Banu Qainuqa, Banu Quraiza, Banu Nadir. Su ukun nan abin da ya faru da Allah ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura. To wannan bai'un da aka samu da duk abin da aka yi na kore su shine ijla'i. To amma akwai rako su da suna nan manzo Allah sai bai kore su ba. To amma ya faɗi magana cewa za mu tabbatar da ku zuwa lokacin da ya bayyana gare mu. To shi yasa manzo Allah sai sun yi duniya ko su bayan waɗancan sun tafi, wannan ya tafi kaya akan doki, wasu dokan ma kamar yadda hadisan ka koma cikin Sunan Abi Dawud, shine ya tattara hadisan gaba ɗaya, kitabi ne ma babul ijla'i banu nadir ko ijla'i yahud. Abin da ya faru shine sai a ce duk abin da zaka iya ɗauka a abin hawanka an baka dama, in ko ya wuce abin hawa to ku bar shi a gurin ko kuma ka sayar. Abin da aka yi Yahuda ke. To da suka tafi ragowar suka zauna a lokacin Sayyidina Abubakar suna nan, amma a gefen duniya sallallahu alaihi wasallam suna nan, Sayyidina Abubakar suna to Sayyidina Umar ya zo sai ya ce to ai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kauli ba ce ai har abada ba, ce ai yadda ya bayyana, ni kuma yanzu ni ne shugaba, ni kuma a tsarin shugabanci na yanzu yadda ya bayyana gare ni bisa ga yadda ni shawara koran Yahudawa shi domin mun kore wajen noma kuma za mu iya komai yanzu, da haka su ban ba sai su cutar da mu ba ko bai da hannun mu. Shine Sayyidina Umar ya kore su a wannan lokacin gaba ɗaya. Babu la yajuzu nikahul mukrahi, babu da ya zo na bai halatta a tilasta mutum ya aure auren dole kenan ko. Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum, kada ku takura wa ƴan matan ku a nan kenan yanzu, amma a da bayi ake nufi, kada ku takura wa ƴaƴa mata bayi alal bigha'i akan yin karuwanci su nemo muku kuɗi, in aradna, in su bayan sun nufaci tahassunan katanguwa ga barin zina, kan ku takura masu litabtagu arqad hayati duniya, dan kuna neman wani amfanin duniya na dukiya. Wa man yukrihunna, duk wanda ya takura masu sai sun yi, fa inna la min ba'di ikra'i baradara ghafurur rahim. Allah mai gafara ne bayan takura masu. Ku jajaye guda uku a Qur'ani, min ba'di ikra'i baradara, kima haka ne ko gidan uku kenan ko. قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك عن عبد الكريم عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبي عن أبيه عن عبد الرحمن ومجمع ابني يزيد بن جارية الأنصاري عن كنساء بنت كدام الأنصارية أن أباها، wannan bai Allah ka riƙe hadisin da biyu. Mahaifinta zawwajaha, sai ya aure da ita, wa hiya thayyibatu, bazawara ce kuma. Fakarihat zalika, sai ta kyamace haka. Fatatin Nabi sallallahu alaihi wasallam faradda nikahaha, sai ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ba ke bata aure, ya ce a'a ba zai yi ba ai. An gane da kyau? To wannan kenan. Amma idan mace tana da dama ta kai kara don za ta cutu ko, amma kuma iyaye suka yi zafi sai mace ta haƙuri kenan.
قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابن جريج عن ابن ابي مليكه عن ابي عمرو وهو ذكوان عن عائشه رضي الله عنها قالت قلت يا رسول الله يا معيش الله يستأمر النساء في أبضائهن yanzu mata ma sai an takura musu ana abinan ana menene ana neman izinin su game da auren da su. Kana na'am ya ce eh. Qultu fa innal bikra tusta'maru fa tastahi fa in haka ne budurwa za a nemi shawara ta kuma tana jin kunya fataskutu sai ma ta shiru ba za ta iya ba da amsa ba saboda yanayin kunya da take ji. Kana sukutuha ibnuha wai ta kula kenan ba ga muka da wannan kitabun ne kai ba. Babun idza ukriha ata wa haba abdan aw ba'ahu lam yajuz. Wai babun da ya zo naka takura mutum sai ya ba da kyautar bawa ko ya sai da shi a takura maka sai da abu bai wannan bai halatta ba. Wa qala ba'dun nasi ba ku taba jin wannan mutum da muka fara karatu Bukhari sai yau ba ka taba ji ya ce wa qala ba'dun nasi ba ko za ku ji me ma'ana haka insha Allah. Wa qala ba'dun nasi wasu daga cikin mutane suka ce fa inna zaral mushtari fihi nadran wai mushtari mai sai idan yayi bakance akan wani abu fa huwa jaizun bi za'amihi to ya halatta a raya suka bai ce ni fa wallahi wani sai da dai rantsuwa ne bakance sai ka sayo nan da kaza to shikenan yana da wannan dama. Wa kazalika in dabbara ko kuma in ya bai da ba mudabbari bisa ga bakance ne. Qala haddathana Abu Nu'man amma duk waɗannan ra'ayoyin da al-Imam al-Bukhari ke kawowa na wa qala ba'dun nas a mafi yawan lokaci ba ya ɗauko su. Ma'ana ya kawo su ne dan su kasu ba dan yana su ba. Kuma za ku fahimta haka. Ku kula zai kawo tuka da warwara akan magana. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار دبر مملوكا. Wani mutum cikin mutanen Madina ya dabbara bawa su. Mudabbari shine kana da bawa kace idan na mutu ka zama ɗa ka zama mudabbari ke. Walam yakun lahu malun ghayruhu amma kuma matsalar mutum ba shi da dukiya in ba wannan bawa ba. Wa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai labari ya zaki wa ma'aiki kira da mutum Allah subhanahu wa ta'ala gare shi. Fa qala man yashtarihi minni ma'aiki ce wani ne sai wannan a hannuna. Fashtarahu Nu'aym ibn Naham sai Nu'aym ibn Naham ya sayi shi bi zamani mi'ati dirham dirhami ɗari. Qala fa sami'tu Jabir yaqulu abdan qibtiyan mata ama awwal. Babu min al-ikrahi kurhan wai babun da ya zo na min al-ikrahi kurhan wa karhan wahid wai a larabci an ce ikrah al-ikrah ba shine tilastawa ba zaka iya cewa kurhan zaka iya cewa karhan. Qala hadathana Husayn bin Mansur qala hadathana Asbat ibn Muhammad qala hadathana Shaybani Sulaiman ibn Fayruz عن عكرمة ابن عباس قال قال شيباني وحدثني قوم أبو الحسن السواعي ولا أظنه إلا ذكره عن ابن عباس رضي الله عنه فدن الله يا أيها الذين آمنوا يا قوة suka imani la yahillu lakum bai halatta gare ku an tarisu nisa'a karhan ku gaji mata a matsayin tilastawa ba kaga karhan da kurhan ɗaya. Qala kanu idza mata rajulu idan ɗabi'ar jahiliya yadda suke idan mutum ya mutu a cikin su kana awliya'uhu ahaqqu bi imra'ati wai waliyan wannan mutumi su suka fi cancanta su riƙe matarsa in sha babu tazawwajaha a cikin su idan mutum ya gana masa ya aure ta ba kuma ko kwandala wa in sha'u zawwajaha in sun ga dama kuma su aurar da ita wa in sha'u lam yuzawwijaha in sun ga dama su ki aurar da ita wa hum ahaqqu biha min ahliha sai ya zanto ma su suka gaje ta kenan su suka fi cancanta da ita sama da masu ita domin ai tana dangi tana da iyaye. Fa nazalat hadhihi al-aya fi zalika sai wannan aya ta zo game da haka. Babu idza stukrihatil mar'atu ala zina fala hadda alaiha. Wai babun da ke magana idan mace aka tilasta ta aka yi zina da ita aka yi mata fyaɗe to cikin nan da ta yi idan aka je aka zubar da shi yana matakin wata ɗaya wata biyu wata uku babu laifi kai ya wuce wata uku. Ita ɗin nan in an kama ta ba ta da haji a kanta tilasta mata aka idan an tilasta mace ta yi abu babu haji a kanta. An gane da kyau? Fi qaulihi ta'ala faɗin Allah wa man yukrihunna fa inna min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim.
ليس حدثني نافع أن سبية بنت أبي عبيد أخبرته أن عبدا من رقيق إمارة wani bawa cikin bayi na dukiyar baitul mali waqa ala walidatin, shi je auka wata baiwa min al-kumusi, baiwa da aka same ta cikin tana cikin rabon kumusi, fastakaraha, sai tilasta mata hatta iktadaha. In an ce iktadaha shine kawo mata da budurcinta, sai da ya kawo mata da budurci, ya keta mata alfarma, ya kawar da budurcinta. Fajaladahu Umaru hadda, sai na Umar ya mishi bulala haddi. Walam yajlid walida bai ba mata ba, min ajali annahu istakra, saboda tilasta mata, wanda aka tilasta babu laifi a kansa. Kai tashi daga nan gurin na hanya zago ta nan ɗaya nan din inda kake za ka iya zama ga wannan gurin, shigo ta nan gurin. Qala Zuhri fi fil amatil bikri, game da baiwa budurwa, yaftari'u hal hurru, sai ɗa ya take ta, yuqimu dhalika al hakmu min al amati al adra'i bi qadri qimatiha. To idan da yaddata za a tsayar mata, in budurwa ce za a tsayar mata da haddi gurgurdan haƙƙinta, in kuma ta kura mata haka ita ba ta da laifi. Wa yujalladu za a wa yujladu wa laysa fi al amati sayyibi fil qada'i al a'immati burmun, walakin alayhi al haddu, shi akwai haddi a kansa. Amma in wani abu ya faru ba za a ce a ba da musanyen ko kuma fansa, ita baiwa ce, ba ta da iko, shi dai ba ta da haddi, ba ta da iko ta hana, amma ba ta da haddi kuma. Shi kuma yana da iko, tunda musamman mata bawa ma ya takura wata balla ta baiwa. قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يجي وانا حديث duk makaranta su baya ko. Hajar Ibrahim bisara, sayyidina Ibrahim alayhi salam yayi tafiya da matarsa sayyidatuna Saratu, da kana biha qaryatan fiha malikun min al-muluk, ya shiga wani gari, a garin akwai wani sarki cikin sarakuna, aw jabbaru min al-jababira, ko akwai wani kangararre cikin kangararrun mutane. Fa arsala ilayhi an arsil ilayya biha, sai wannan kangararre aikawa sayyidina Ibrahim alayhi salam ya aiko mishi da wannan mata. Fa arsala biha, sai ya ce ta je. Fa qama ilaiha, sai shi wannan sarki ya nuface ta. Fa qamat tawaddu, sai ta tashi dai alwala, wa tusalli, sai sallah. Fa qalat: Allahumma in kuntu amantu bika wa bi rasulika fala tusallit alayya al-kafira. Sai ta ce Allah, in dai na kasance na imani da kai ko haka ne da manzanninka, kaka sallada, kaka dora kafiri a kaina. Fa gudda hatara kaza birjili, sai ya kama guni yana shine gudda bagadda ya giddo ga idal bakar shidda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa bi qattali wa laysa bi zi sayfi wa laysa bi nabbali ayaqtulani wal masharafiyya mudaji wa laysa menene masulatul ka ayyab agwali ko babu yan ina masu adabi.
والمسنون زرقه كأيام الأقوال.
To gaji ka ayyabi agwali, in ba haka ba shi Ibrahim Kaisi na ya ga abin nan ga yake da suna fatalwa tana da fiƙoƙi ne. Babu yaminin rajuli li sahibihi innahu aku, wai mutum ya rantsa dan uwansa ya ce wannan dan uwana ne. Idan ka fa alaihi katala, ka gane kuna tafiya tare, kun yi abuta a hanya ko wani abu ya faru, sai wani aka zo za a kama wannan dan uwan naka wanda kuke tafiya ko a kashe shi, sai ka ce a'a dan uwana ne. Au na hau ko kaga ai wannan ba kuma faɗa wallahi riƙe shi, sai ka kwato shi ka ce wannan tare muke shi, an gane. Wa kadhalika kullu mukrahin, duk wanda aka tilastawa ya kawo ana jin tsoro, fa innahu yadhubbu anhu mazalima, za a kade mashi duk wani zalunci da aka san zai iya zama farmaki a kansa, to sai a kade mashi, sai a kawo mashi shi. Wa yuqatilu dunahu, kuma za ka iya ba da gudunmawa kai yaki dan bashi kariya. Wala yakzuluhu, kada ka tabar da shi. Fa in qatala dunal mazlum fala qawada alayhi wala qisas. Wa in qila lahu, idan aka ce da mutum, a kiyaye da wannan, la tashrabanna al-kamra, wallahi sai ka sha giya, aw la ta'kulanna al-maitata, ko kuma wallahi sai ka ci mushi, aw la tabi'anna abdaka, ko sai ka sai da bawanka, aw tuqirru bidaini, ko dole fa kai da ana maka miliyan da ba fa ka san ka ba. Kalle nan, Ko kake mana ana bin ka miliyan 1 kuma sai ka yadda. Aw tahubu hibatan, ko a ce dole sai ka ban kuɗi. Ta kula ma baka duka wannan. Wa tahullu uqdatan, aw ko kuma ka kulla wata yarjejeniya da kai a ce to sa hannu ga takarda, ni wani na yi kaza kaza, a ɗauki a takarda kawai da kai sa hannu kuɗin sun fita. Kuma ta kula ba sai ka yi. Aw la taqtulanna abaka fa ko a ce sai ka kashi mahaifinka, aw akaka fil islam, ko ɗan uwanka a musulunci, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Wa sai abu zalika li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ma yake ce al muslimu akul muslim. Yanzu in wannan abin ya faru me za a yi?
Wannan ca suka yi ko su kashe ɗan uwansa ko babansa.
Ko su kashe ɗan uwan mutum ko mahaifinsa ko wanda suke a musulunci ko ya waɗancan, ya za a yi?
Ana aikatawa ne.
Na'am?
Aikatawa ne.
Aikatawa zai. Akan ya bari a kashe mahaifinsa ko a kashe ɗansa ko a kashe wanda suke a tafarkin musulunci, gara ya aikata wancan ne. An fahimta? Da haka abin da ke kansa me zai yi? Aikatawa. Allah ya kiyaye. Wa qala ba'd an-nasi, wasu cikin mutane suka ce, law qila lahu la tashrabanna al-kamra. Yanzu mun ce zai aikata ko? To ga wani hukunci. Idan aka zo ka ce da mutum sai ka sha giya, aw la ta'kulanna al-maitata, ko sai ka ci mushe, aw la naqtulanna ibnaka, ko kuma mu kashe ɗanka, aw abaka, ko mu kashe mahaifinka, aw zarahimin muharramin, ko ma abocin zumunci da kuke da muharramin mutum, lam yasa'ahu, ba abin da ya lauce shi. Sai me? Nan an ce, can an ce ya sa'ahu, wannan kin da Hausa? Na? Ban ji ba.
Zai iya yi.
Zai iya yi shine ya sa'ahu ko? Ko gane ba ne? To shikenan, me bambanci wannan da wancan? Nan an ce lam yasa'ahu, wannan bayanan da ya aikata ba. Me yasa? Sai ya ce li'anna hadha laysa bi mutarrid, domin wannan ba tilas ba, wata buƙata ta ba wajibi ba, lalura ba ce. Thumma naqada, sai Imam Bukhari ce sai kuma suka yi tika da warware a maganar su. Baqa to da kana ina ana tambayar ke shiru ba sai zaka muka tambaye. Fa qala in qila lahu lanaqtulanna abaka, zabi ne suka ce to za mu kashe mahaifinka, au ibnaka, ko ɗanka, aw la tabi anna hadha al-abda, a wannan abin su bi, ko kuma ka sai mana ko mota ka ci tike zaka ce ku kawo kuɗin. Yo ai ba ma fa ɓaci mota akai ba, kai da aka ce za a saya kawai dai takura ma akai a cikin ciniki, tun yaushe zaka sai da ita? Tuni aka ce ko a kashe mahaifinka ko ɗanka ko ka sai da wannan bawa, suka ce in ma kuna so ku tafi ba sai kuma komai ba, ba haka ba ne ba? Wannan a cikin yan fashi ai mutanen kirki ne ma kenan ko? Aw tuqirru bidaini, ko kuma ka yadda muna bin ka dubu kaza, aw ta haƙu, ko kuma kai mana kyautar kaza dole. Yalzamuhu fil qiyasi, ya lazumce shi a qiyasi. Walakin na nastahsinu, sai dai muna kyautar zato, wa naqulu mu ce albai wal hiba wa kullu qulati fi zalika batil. Kaga tika da ruwa. Eh, haka yake, amma in an samu dama. Kun gane? Cewa muka yi ka sai man da ba wannan a nan, amma sai mun je guri kaza, kana zuwa gurin ga jami'an tsaro, dama cinikin bai yi ba, takura ma akai. Ko kuma kyautar ka baya, amma ka jami'an tsaro ka samu za su ɗauki akan wannan, to nan gurin sai nan ma sai ka ce me? Sai ka ce ka fasa. Shi yasa cinikin ɓatacce ne, amma in babu jami'an tsaron da su kunta su dole ka yadda. Farraqu baina kulli zi rahimin muharramin wa ghayrihi bi ghairi kitabin wa bi ghairi kitabin wala sunna. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce qala Ibrahim limra'ati hadhihi ukhti, Annabi Ibrahim ya ce wannan uwata ce. Wa dhalika billahi. Wa qala Nakai idza kana al-mustahlifu zaliman fa niyyatul halifi. Wai me kenan da Hausa? Idza kana al-mustahlifu zaliman, idan wanda ya nemi mai kai rantsuwa shine azzalimi, to fa niyyatul halifi, niyyar tawa za a duba mai rantsuwa. Kai ne kawai dan fashe tare kace ka ce wallahi kaza, kawai sai ka ce wallahi kaza, amma ba gaskiya ba haka ke nufi ba, saboda zaluntar ka zai. Wa in kana mazluman fa niyyatul mustahlifi, Idan kuma aka yi aka zalunta, to ni wanda aka nemi ya rantse shine niyyarsa, ko ba haka ba? Dama ya bayyana. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب ان سالما اخبره ان عبد الله بن عمر اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم اخو المسلم. Musulmi inda yake dan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, kada ya zalunce shi, wala yaslimuhu, kada ya mika shi. Wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu bi hajatihi. Duk wanda ya zanto a cikin bukatarsa, Allah zai kasance cikin bukatarsa. Wanda ka taimaka kenan, Allah zai taimake ka. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا هشيم قال أخبرنا عبيد الله بن أبي بكر بن أنس عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يجي إلى da mun Allah subhanahu wa ta'ala gare shi ce: unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka wanda ya zalunci ko wanda aka zalunta. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce: ya rasulullah, ansuruhu idza kana mazluman, ya ma'aikin Allah, zan dai taimake shi idan zalunta sa aka. Afara aita in kana zaliman kaifa ansuru, amma in shi ya zalunci to ya za in taimake shi? Qala tahjuzuhu, ka fuzgi hannunsa, ka kawar da hannunsa gaba da zalunci, autam nahu, ko kana shi, min ad-dulmi, daga zalunci, fa inna zalika nasru, wannan taimakon sa ne. Hada akiru kitabil ikrahi wa ila kitabil hiyali. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabil hiyali, wai mai gidan da Hausa? Na'am, ban ji ba. Kitabun me ya kace? Kitabun da ke bayani akan dabara. Dabara shine wayo. Wayo shine kai wani abu dan ka zame a wannan manufa da yake bayyana naka tafi akan aka haka. To shi Imam Bukhari Allah ya bashi ƙwaƙwalwa daban. In ba haka ba, ba sai kullu wannan babu. Amma kitabul hiyali, me hiyali? Hiyali shine hila. Hila me dabara. Musulunci ba dabara, ba yadda za ka yi wa Allah wayo a sallah, kai uku ka ce biyu kai, ko a zakka, ko wasu irin waɗannan, wai ba za ka yi wa Allah dabara ba, babu wannan a musulunci. Shi kenan ba. In banda Imam Bukhari sai za ka wani tunanin wai littafin dabara kenan ko wanda ba a yin dabara, in kai imani kai imani kai, ba za a taɓa yi wa Allah dabara akan abu a kaza aikinsa kaza ko kaza kaza kaza, babu wannan a musulunci. An gane da kyau. Babu fi tarkil iyali, babu da ya zo wai mutum ya bar dabara kawai kai imani ka aikata. Wa anna li kulli imri'in ma nawa fil ayman wa ghayriha. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص قال سمعت عمر بن الخطاب يخطب قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس، إنما الأعمال بالنية وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن هاجر إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Babu fi salati, wai babu da ya zo na shin a sallah zaka iya shigo da dabara ko babu? Qala hadathani Ishaq ibn Nasr qala hadathana Abdul Razzaq an Ma'mar an Hammam an Abi Hurairah radiyallahu anhu an النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Wannan hadisi ba ku san shi ba. Ka taɓa tunanin sa cikin dabara, wai ba za ka yi Allah dabara ba. In dai ka yi tusa, dole sai ka yi alwala. Ba wani magana cewa ai na takure ba ta fito ba, kawai ta fito, eh, ba dabara.
Na'am. Da ƙara
Shikenan fa. Babun fi zakati, wai babun da ya zo a zakka ba za ka yi wa Allah wayo ko dabara ba. Ita nan kaga a fili yake. Wa Allah yufarraqa bainal mujtami, ba zai yi garke a ɗaya a raba shi ba. Wala yujma'u bainal muftari, ko kuma garke a raba yake a haɗe shi ba, dan zakkar ta yawa can ko nan zakkar ta kaɗan. Kashi ta sadaka ta dan jin tsoron sadaka, ba fa kitabun zakka muke ba, amma kaga mun dawo baya ko.
Na'am.
قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا أبي قال حدثنا ثمامة بن عبد الله بن أنس أن أنسا حدثه أن أبا بكر كتب له فريضة الصدقة. سيدنا بكر ya rubuta takarda da take ɗauke da sunan yadda za a ba da zakka, allati farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin ta. Wala yajma'u bainal mutafarriqi wala yufarraqu bainal mujtami khashyati sadaqa. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل عن أبي أن ابن عبيد أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ظاهر الرأس من بقويه Yazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa duka yayi kura yayi datti. Fa qala ya rasulullah akbirni, ya ce ya ma'aikin Allah ka bani labari, ma za farada Allah alayya min as-salati, bi anna dura mun cikin sallah ne me wajabta mu. Fa qala as-salawatu al-khams, salloli guda biyar, illa an tadawwa ashiyan, sai ka ga maka iya nafila amma dai biyar ɗin su ne wajibi. Fa qala akbirni bima farada Allah alayya min as-siyami, ɓangaren azumi ma yake a bani labari. Qala shahru ramadana illa an tadawwa shay'an, azumi na Ramadan shine wajibi, sai in ragowa ka ga dama ka iya na nafila. Qala akbirni bima farada Allah alayya min az-zakati, ya ce ɓangaren zakka fa. Qala fa akbarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, islam ma yake bashi labarin shari'o'in musulunci gaba ɗaya. Qala wallazi akramaka, ya ce na rantse da sarkin da ya girmama ka, la atadawwu shay'an, bazan ƙara komai ba, wala anqum mimma farada Allah alayhi shay'an, kuma zan tawaye abin da Allah ya wajabta ba. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam afla in sadaqa, ya ce ya rabota iya gaskiya, au da kalal janna in sadaqa. Wa qala ba'd an-nas fi 20 wa 100 ba'irin hiqatani, wa in ahlakaha muta'ammidan aw wahabaha aw ihtala biha firaran min az-zakati fala shay'a alayhi. Ihtala shine ƙwace ko. قال حدثني إسحاق قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون كنز أحدكم يوم القيامة شجاعا. Idan mutum baya ba da zakka, yana dabara yana wayo, to taskokin dukiyarsa ranar kiyama za su zama maciji aqra'a mai koran kai ya riƙa kenan, ya firru minhu sahibuhu, mai shi yana gudu macijin na bin sa, fa yadlubu yana bin sa yana neman sa, wai ya kulu ana kan duka ya ce ai ni ne dukiyar ka, ni ne na zama kai kuma ni ne halakar ka. Kaga dukiya ta halakar da shi kenan ko. Wallahi lan yazala yadlubu hatta yaqsuda yaduhu fayulqimahu qabu, sai ya haɗe shi ba zai gushe macijin na bin sa. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ma rabbul na'ami lam yu'ti haqqaha, mai dabbobi in bai ba da haƙƙin su, tusallatu alaihi yawmal qiyamati fatakbidu wajahu bi akfabiha, sai ta zo tana tattaka fuskokinta, fuskokin mai dukiyar da kofatanta. Wa qala ba'd an-nas, daga yau idan aka tambaye ka cewa idan Imam Bukhari ya ce ba'd an-nas bai yake nufi, yana nufin Hanafiya, dan yana inkar, yana da wasu masail da ya saba Hanafiya da yawa. Shi yasa Badruddin in ya zo na sai tare musu fada ya ce wannan dai magana Imam Bukhari kai ta, amma mu a gurin ba haka, saboda shi ba Hanafi. An gane da kyau. Idan ya ce wa qala ba'd, daga yau duk wanda ya tambaye ka ya ce aka ce idan Imam Bukhari a littafi ya ce wa qala ba'd nas, suwa yake nufi? Sai ka ce yana nufin al-Hanafiya ko kuma al-Imam Abu Hanifa kansa ko kuma mazhabin kansa. An gane da kyau in ka faɗa ka ci. Wa qala ba'd an-nas fi rajulin lahu iblun fakaba an tajiba alayhi sadaqatu fa ba'aha bi iblin mithliha aw bi ganamin aw bi baqarin aw bi darahim firaran min as-sadaqati bi yawmin itiyaran dan dabara fala ba'sa alayhi, wa huwa yaqulu in zakka wa ibluhu qabla an yahula al-hawl bi yawmin aw bi sittati jazat am. Duk wannan Imam Bukhari bai yarda da su, shi yasa sai kawo su. Domin akwai shi yasa in ya kawo magana sai kuma ya kawo hadisin da kila ya ci karo da wannan magana. Ta rasu qabla an taqdiyahu, gaban tafiya. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqdi ana ma yake ci karama. Wa qala ba'd an-nas idza balagat al-ibl 20 fa fiha arba'at hiya qabla al-hawl aw ba'aha firaran wa ihtiyalan li isqat az-zakati fala shay'a alayhi, wa kadhalika in atlafaha famata fala shay'a fi malihi. Kaga akwai tuka da ruwa a wancan da wannan. Babul hilatin fin nikah, wai babun da ya zo aure ma za a iya yin dabara? Eh mana, kamar auren musanyi. Kaga ya dabara, kaga wannan hadisi ne kawo shiga ba ka san shi ba, amma ba ka taba tunanin a kawo shi a nan ba. Ai wai ai dabara ce, wayo in ba wayo dan me zan musanyi nema mu kai ka nema. An gane da kyau. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال حدثني عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشغال ما يكيانا أورا مسني. قلت لنافع ما الشغار؟ نتي ما الشغار؟ قال ينكح ابنة الرجل وينكح ابنته. Mutum wani magana ba ce ba. Wa qala fil mut'ati nikahun fasidun wa shartul batil. A shartun ma ɓatacce ne. Duka wannan magana ba a yarda da ita ba. In ba ka ba auren mutuwa an haramta shi. Ba wani magana sharti, an haramta shi. Wala yumna'u fadlul ma'i li yumna fi fadlil kalam. Ba wanda ya zo na ba a dabara. Ba a dabara a wajen me? A wajen ciniki. Ko kuma mutum ya hana amfani da ragowar ruwa don amfani da shi a hurumi a cikin ciya da sauransu. Qala hadathana Isma'il.
قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع فضل الماء ليمنع به فضل الكلاء. Ba a hana mutum ya amfani da ragowar ruwa dan ruwan ya je amfana hori wajen ciyawa. Babu ma yukrahu min at-tanajush, babu da ya zo an hana al-gush. قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن النجش، ما يجيانا أي الغش. Babu ma yunha min al-kida'i bil buyut, wai babu da ya zo na an hana mutum ya yaudara, an hana mutum ya yaudara a cikin kasuwanci ko kuma wanda ake buga hancinsa. Wa qala Ayyub: yukadi'una Allah ka annama yukadi'una adamiyyin, suna yaudara Allah kuma suna yaudara dan adam. Law atal amra iyanan kana ahwanu alayya, ce ya zo wa su zo al'amarin ido da ido shi ya fi sauƙi akan kai wa Allah yaudara. Allah zaka ai gara ka saba mai kawai a fili ido da ido kai saban kawai kake da kanka saba Allah ta wata fuskar dabara. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رجلا ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم أنه يكره في البيوت. Wannan hadisin da kenan ko zai amfani yanzu? Eh, dai wani mutum ne ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya maki Allah, ni fa a harkar kasuwanci ana yaudara ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga yau idan ka je ka ce ka ku yaudare ni a harkar kasuwanci, ka ce jama'a harkar nan fa ban waye ita wallahi ba sai yaudara kai yo ai lokacin ba zai maki ya ce to kaga tunda ba haka ne, tunda gaskiya ne haka harkar nan haka take, bari in gaya ma gaskiyar magana dan na ga ma kai ai a lokacin ba zai a gane. Ba lokacin jama'a eh ina harkar kasuwanci amma ban san komai a ciki ba wallahi, dan Allah ka koyi da idza ba ta fa qul la kilama. Babu ma yunha an ihtiyali lil wali bil yatimati al marghubati wa alla yukammila laha sadaqa. Babu da ya zo da kan mutum ya dabara ya bata baiwa ko kuma ya hana ta rabin sadaki ce ba ta rabu. قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال كان عروة يحدث أنه سأل عائشة، ya tambayi na Aisha Allah ya karama ta yadda cewa in kuntum Allah tuqsidu bil yatama fanki ma da wala kum minan nisa, qalat hiya yatimatu, ita ce marainiya, fi hajar waliya, tana ɗakin waliyin, tana gidan waliyinta, bayyarghabu fi maliha, sai ya zo yana kwaɗayin dukiyarta, wa jamaliha, da kyanta, wa yuridu an yatazawajaha bi adna min sunnati nisaiha, sai ya zo ya aure ta, ya nufaci ya aure ta da mafi ƙarancin sadakin sa'anninta. Kunhu an nikahi, da sai aka hana aure su da zalunci, illa an yi kusula wannan fi ikmali sadaqi, sai fa in za a yi musu adalci wajen cika musu sadaki. Sun mastaftan nasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai mutane suka zo suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatawa bayan haka. Fa anzalallahu, sai Allah ya sauka da wa yastaftunaka fil nisa'i fa zakara hadisi. Babu idza kasaba jariyatu, idan mutum ya kwaci mace kwatar ta kai, wa baza ama annaha matat, da ya ƙwace ta sai ya ce ai ta rasu. Fa qudiya bi qimatil jariyati mai tati, sai aka zo a shi san yake ya ce to dai ta mutu, ya ga shi shikenan ka biya, sai ya biya da kimar wata macen da ta kama da ita. Kuma wajadaha sahiwa, ana nan mai wancan asalin baiwa sai ya same ta, ya ga ashe da mako yake ga tana gani. Fa hiya lahu, to tashi ce shi mai ita asali. Wa yarutu alqimata, sai wannan da aka kima a dawo da ita. Wala takunu alqimatu thamanuha, ba kuɗin za a duba ba, sai dai kima a duba kiman mace ko wani abu. Wa qala ba'd an-nas al-jariyatu lil ghasimi li akazihi al-qimata, idan mutum ya kwaci mace to in ya ƙwace ta to zai ba da kimata. Wa fi hadha al-iktiyar liman ishtaha jariyata rajulin, liman ishtaha jariyatu rajulin la yabi'uha, ga mutumin da yake sha'awar baiwa wani mutum, shi kuma ya ke sayan mashi, sai ya ƙwace ta. Wa tallafi annaha matat, sai ya je ya ce ai ta mutu, hatta ya akuza rabbuha qimatuha, har sai da mai ita ya haƙuri a shi kimarta. Fa yadribu lil ghasbi jariyatu ghairi, wanda ya ƙwace bai ce bashi wata baiwa a madadinta. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce amwalukum alaikum haram, haramun ne ka ci miki wannan, ma'ana haramun ne ka zo dan kana son baiwar wannan ya ki sayan maka ka ƙwace ta da niyyar dabara haka, wannan haramun ne, haramun ne. Wa likulli ghadirin liwa'i yawm al-qiyamah, kuma duk ya ci akwai tuta a kansa ranar kiyama. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكل غادر لواء يوم القيامة يعرف به. باب قال بيان.
قال حدثنا محمد بن كثير عن سفيان عن هشام عن عروة عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما yake faɗa. Wannan hadisin alƙalai suna aiki da shi da ƙarfi, kuma aka lauyoyi in sun so gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ana basharun, ni dan adam ne. Wa innakum taktasimuna ilayya, kukan zo ku husuma gare ni a gabana ko a kawo ƙararku. Wala alla ba'dukum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, bai yiwa wanda ya fi gaskiya hujjar su ta fi ƙarfi, amma ba zai iya magana cikin mutane ba, bai iya ba, in ya kai sai ya rufe gaba ɗaya, sai ya dubi rubuce. Wa aqdi lahu ala ma nahwi ma asma'u, sai in hukunci gwargwadon yadda na ji magana. Fa man qadaytu lahu min haqqi akihi shay'an, duk wanda na yi hukuncin ɗan uwansa na bashi abin da ba nashi ba, wala ya akuzu, kada ya karɓa. In ko ya karɓa, fa inna ma aqdaw lahu qita'atan minan nar, na ɗauko mishi wani yanki na wuta shi na bashi ya karɓa. Da haka yankin wuta ne, in ya ga dama ya ci kaɗan, in ya ga dama kuma ya ci da yawa. An fahimta? To a nan a maganar tilastawa, idan aka tilasta mutum waɗancan abubuwan kamar yadda muka faɗa, zai aikata. An gane da kyau, Allah ya kiyaye. Amma akwai abin da idan aka tilasta mutum ba zai aikata ba. A tilasta mutum sai ya taki mahaifiyarsa, wannan kam sai dai a kashe shi. Ku kiyaye da wannan abu. An gane? Kada wani ya zo ya ce ai an ce ad-daruratu tubihul ma'durat, lalura ta a'a wani ɓangaren ba. A nan sai a ce ad-daruratu tubihu ba'd ad-darurat, lalura ta halatta wasu ɓangarorin lalura ka aikata su. Shan giya haramun ne, akwai yanayin da zai bai ka sha giya, cuta ta fito maka a makogwaro, ba yadda za a yi ba giya ba sai ka sha. Amma sa giya gashi ya fito, wannan ba dole ba, dole sai gashi ya fito ba, haramun ne. An gane? Aka ce dole mutum sai ya taki mahaifiyarsa, sai ya ce to sai dai ku kashe ni, ku gunduwa gunduwa da ni, ba zan taɓa yin wannan. An gane? Ko ya kashe mahaifinsa, ko ya kashe ɗansa. An gane da kyau? Allah ya kiyaye. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, menene magana ta?
Allah ta malam, game da haɗa dabbobi lokacin zakka ko
Wannan lokacin da kai ya wuce. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah.